بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 15 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2015. Muna cikin tafsirin Suratul Araf, kuma za mu karanta aya ta 94 zuwa aya ta 102 insha Allah ta'ala. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan dalilai da suka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya hallaka al'ummomi da suka gabaci zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukaki ya hallaka al'ummomin farko, saboda ya yi magana game da tarihin Annabi Nuhu da tarihin Annabi Hud da tarihin Annabi Salih zuwa ga Annabi Lut da Annabi Shu'aib alaihimus salatu wassalam. Waɗannan al'ummomi da aka kawo tarihinsu, an yi bayanin kusan dukkansu Allah Maɗaukaki ya hallaka su. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dakata saboda yin ta'aliki, wanda wannan yana cikin alamomi da suke nuna mu'jizar Alƙur'ani. A maimakon Allah ya kora labarin kawai ya dinga ba mu labarai na annabawa ɗaya bayan ɗaya, a maimakon haka da ya kawo labarin waɗanda aka fara aikowa, wato manzannin farko, sai ya dakata saboda ya yi ta'aliki. Allah Maɗaukaki ya yi maka ta'aliki dalilin da ya sa ya hallaka waɗannan mutane. To ba wai an gama labarin ba ne, Allah ya tsaya ne saboda ya yi ta'alik sannan kuma ya ci gaba da ba da labarin waɗannan manzanni nashi. Me ya ce gaba?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu aiki wani annabi cikin wata alƙarya ba. Wato wannan maganar kama akwai kalmar da ba a bayyana ta ba, wanda ake kira al-idmar. Al-idmar shine a ɓoye wata magana, a bayyana wata. Allah Maɗaukaki ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra. Babu wata alƙarya da muka aika mata wani annabi face mun kama ta da musibu da cututtuka. A'a, ba wai duka garuruwan da Allah ya aika annabawa ne Allah maɗaukake musu azaba ba. Wannan shine ake nufi da al-idmar. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin fakazzaba ahluha illa akhaznahum. Wanda shine da maganar zahiri yanda ya kamata ta kasance, amma sai Allah ya ɓoye wasu kalmomi yana cewa babu wata alƙarya wacce muka aika mata wani annabi, babu wata alƙarya da muka aika mata wani annabi, fakazzaba ahluha, mutanen alƙaryan suka ƙaryata shi, illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wa dharra, face mun kama mutanen alƙaryan da musibu daban-daban wa dharra da cututtuka, la'allahum yatadarra'un, da fatan ko sa sadaukar da kawunansu.
Idan dai Allah ya aiko annabi ga mutanen wata alƙarya, to matuƙar waɗannan mutane sun ƙaryata annabin, to abin da zai biyo baya shine Allah zai kama su da musibu daban-daban da kuma cututtuka iri-iri. Me ake so? Ana fatan su sadaukar da kawunansu ga Allah. Sai ya ce summa baddalna makana sayyi'a.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء لعلهم يضرعون.
Wa summa baddalna makana sayyi'ati alhasana hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana dharra'a was-sarra fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Summa baddalna makana sayyi'ati alhasana, sannan ya muka canza madadin mummuna da aka ɗora musu aka canza da kyakkyawa. Hatta afau, suka samu zaman lafiya. Wa qalu qad massa aba ana darra wa sarra, sai suna cewa haƙiƙa cututtuka sun samu iyayenmu kuma walwala ma ta samu iyayenmu. Fa akhaznahum baktatan, sai mu kama su kwatsam a lokaci guda, wa hum la yash'uruna, lokacin da ba su tamanin azabar Allah za ta zo. Wato abin da Allah madaukake yake nufi a nan shine kamar yadda Ibn Kasir ya fassara. Da Ibn Kasir ya ce wa taqdirul kalam annahu ibtalahum bi shiddati liyatadarra'u. Farko idan mutane suka karyata annabinsa, sai Allah ya jarabce su, zai musu jarabawa da tsananin rayuwa, shine alba'sa'u wa darra, musibu da za su samu ƙasa da cututtuka da za su samu jiki. Allah zai ta turo musiba daban-daban. Wannan jarabawa ce ta tsanani daga Allah ga waɗannan mutanen. Fama fa'alu shay'an min alladhi arada Allahu minhu. Wannan cuta da Allah ya turo musu saboda sun karyata annabinsa, tsananin rayuwar da ta same su saboda sun saba ma dokokin Allah, bai zama wa'azi gare su ba. Tunda bai zama wa'azi gare su ba fa, sai Allah ya canza jarabawan sai ya kawo ta ni'ima. Maimakon wancan jarabawa ce ta tsanani, sai Allah ya kawo jarabawa ta ni'ima. Shine abin da yake nufi da cewa thumma baddalna makana sayyi'atil hasana. Sannan sai mu canza madadin da an samu tsananin rayuwa, sai kuma a samu daɗin rayuwa. Da sun karyata annabin Allah, Allah ya jarabce su da tsananin rayuwa, amma jarabawan nashi ba ta sa sun gane laifinsu ba. To sai Allah ya canza tsananin rayuwan, sai ya dawo da daɗin rayuwa, sauƙin rayuwa, sai ya kawo musu wato alhassana, kyakkyawan rayuwa. Kaga wannan kuma ana tunanin ko zai sa su yi su wa'aztu. Fa qalaba alhala ila rakha'i li yaktabirahum. Wato Allah ya yi haka saboda ya jarabce su, saboda Allah ya jarabce su, tunda an musu jarabawa da tsananin rayuwa ba su gane ba, to ko dai sauƙin rayuwa kuma zai sa su gane. Summa baddalna makana sayyi'atil hasana hawwalna alhala min shiddatin ila rakha'in wa min maradin wa saqamin ila sihatin wa afiya. Kamar yadda ƙasar nan take ne a da, mutane sun shiga tashin hankali, musiba, bala'i, fitina ta shafi ƙasa, ta shafi rayuka, ana ganin ba za a fita ba, sai Allah Maɗaukaki ya canza, sai ya kawo sauƙin rayuwa. Wato sau da yawa Allah yakan yi haka ba don amsa addu'anku ba, a'a, sai don jaraba ku kuma har yanzu. Ba wai don addu'an da kuka yi ne ya karɓa ba, domin akwai wanda ke ganin ai musiba ba abin da ke kau da ita sai dai addu'a. La, Allah yakan kawar da musiba ba don addu'an ba, sai don ya jaraba ku kuma da daɗin rayuwa. Yanzu da an jarabce ku da tsananin rayuwa, yanzu za a jarabce ku kuma da sauƙin rayuwa. Idan da baka da lafiya ne, a baka lafiya. Ya ce wa min maradin wa saqamin ila sihatin wa afiya, wa min faqrin ila ginan. Da ana cikin talauci, Allah ya kawo wadata. Li yashkuru ala dhalika fama fa'alu.
Wato Allah ya yi ma waɗanda suka gabata irin waɗannan jarabawa, amma duk da haka bai sa sun gane kuransu ba, sun gane kuransu ba. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bambanta rayuwar mumini da ta mutumin banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan lahu. Al'amarin mumini yana da ban mamaki, babu wani hukuncin da Allah zai masa face wannan hukuncin ya zama alkhairi gare shi. Shi mumini baya asara. Shi yasa aka ce musiba ba ta zama sharri ga mumini, sai dai ta zama alkhairi gare shi. Musiba ba sharri ba ne, jarabawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya hukunta wani abu ga mumini face wannan hukunci ya zama alkhairi gare shi. Wa in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Kaga annabi ya ce wa in asabathu darra'u, cuta idan ta samu mumini, wannan cutan samun mumini ta yi, wato sai ta zama dalilin alkhairi ga mumini. Saboda haka shi mumini, in ji Ibnu Kasir, man ya tafattanu limabtalahu Allah bihi. Waye mumini? Shine wanda yake sadaukar da kai idan Allah ya mar jarabawa, shine mumini. Mina sarra'i wa darra, a kawo saukin rayuwa ya zama darasi ga mumini, a kawo tsananin rayuwa ya zama darasi ga mumini. Wato mumini kada yake samun wannan fa'ida. Ya ce in banda mumini za ka samu mutum rayuwarsa kamar jaki ne. Shi jaki idan an ɗaure shi, in ji Ibnu Kasir a fassarar wannan aya, jaki idan aka ɗaure shi bai gane me yasa aka ɗaure shi, daga baya idan an kunce shi bai gane dalilin da yasa aka kunce shi. To amma banda mumini, shi mumini rayuwarsa gaba ɗaya tana zama jarabawa ne, wato darasi ne gare shi. Saboda haka sadaukar da kai a bayan jarabawan Allah muhimmin abu ne, domin abin da Allah ke mana magana a kai a nan kenan. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Me yasa Allah ke kama mutane da tsananin rayuwa, ya kama mutane da saukin rayuwa? Fata shine su sadaukar da kawunansu. Don haka sadaukar da kai wani abu ne muhimmi, domin Allah ya yi maganarsa a Suratul An'am, kamar yadda Allah ya faɗa a nan, yana jaraba mutane saboda su sadaukar da kawunansu. Haka ma a Suratul An'am aya ta 42 zuwa 44, ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul A'raf. Wato yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun aika ma al'umomi da suka gabace ka manzanni, mun yi aike ga al'umomi da suka gabace ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan al'ummomi fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra'i, sai muka kama su da musibu da cututtuka. Me dalili? La'allahum yatadarra'un, da fatan ko sa sadaukar da kawunansu. Falaula iz ja'ahum ba'suna tabarra'u, me yasa lokacin da musibar mu ta je wa mutane ba su sadaukar da kai ba? Me yasa, in ji Allah? Ashe kaga sadaukar da kai muhimmin abu ne. Yace walakin qasat qulubuhum, amma maimakon su sadaukar da kawunan su sai zukatan ma suka kekashe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, sai shaytan ya ƙawata musu kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Falamma nasu ma zukiru bihi, tunda sun manta tunatar wanda aka yi musu da wancan saukan musiba, saukan musiban ba ta zama tunatarwa gare su ba, wa'azin da manzanni suka yi bai zama tunatarwa gare su ba. To idan wa'azin manzo bai amfanar ba, musiba ma bata amfanar ba, me zai biyo baya? Sai Allah ya ce fatahana alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin kowane alkhairi. Wato idan wa'azi na baki bai amfani ba, Allah yakan yi wa'azi da musiba. Idan ita ma bata yi tasiri ba wannan musiban, to sai Allah ya yi wa'azi da ni'ima. Allah ya samu gani. Idan musiba bata amfanar ba, Allah sai ya maka wa'azi da ni'ima, sai ya maka wa'azi da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Bai wuce wata 6 ba a baya kowa hankalinsa yana tashi, yanzu kuma ba mutane da yawa hankalinsu ya kwanta.
Amma tunaninka shine addu'an kalla ba shi ɗaya ba ne. Allah yakan ma jarabawa da musiba ya cire ta kuma ya kawo maka jarabawan zaman lafiya idan bai zama wa'azi gare ka ba. Hatta idza farihu bima utu, ya zama an wayi gari mutane suna murna da halin da suke ciki, akhaznahum baktatan, sai musiba azabar Allah ta ƙarshe ta sauka gare su. Wannan azaba ta ƙarshe ba ta ƙyale mai rai. Idan ta zo ita wannan azabar ba ta ƙyale mai rai. Fa idza hum mublisuna, sai ga hinan sun rikice. Fa quti adabirul qaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan suratul an'am kenan. Wannan ya nuna cewar idan Allah ya aiki mai wa'azi yayi wa'azi, to bayan wa'azin nasa Allah bai hallaka mutane. Da farko yana saukar da jarabawa gare su na musiba da cuta, musiba iri-iri, ko sa yi sadaukar da kawunansu. Idan ba su yi ba, to sai Allah ya saukar kuma da jarabawa ta ni'ima. Idan ba su gane ba, to shikenan sai Allah ya kawo azabar ƙarshe wacce ba ta ƙyale mai rai. Kaga kenan idan wannan azaba ta zo, to babu sauran kuma nadama, babu sauran tuba ga Allah. Allah ka tsare mu daga irin wannan azaba. Don haka sadaukar da kai yana da muhimmanci, wajibi ne mu san shi. Me ake nufi da sadaukar da kai? Domin abin da Allah ya faɗa mana kenan a suratul A'raf, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i. Me dalili? La'allahum yatadarra'un. A suratul An'am fa, wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me ya hana lokacin da musibar mu take zuwa ga mutane su sadaukar da kawunansu? Don haka me ake nufi da sadaukar da kai? Me ake nufi da sadaukar da kai? Domin Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake nema wajen bawa idan ya saukar da musiba ko kuwa ya saukar da jarabawa ta ni'ima shine sadaukar da kai. Al-Imam Ar-Ragib Al-Asfahani a littafin sa Mufradatul Gharib al-Qur'an, mujallar na farko shafi na 411, ya ce kalma ta sadaukar da kai tana zuwa da ma'anar al-khushu'u, shine tawali'u. Wa aktharu ma yusta'mal al-khushu'u fi ma yujad ala al-jawarihi. Inda duk ji Allah ya yi magana akan sadaukar da kai, at-tabarru'u, yana nufin al-khushu'u. Al-khushu'u da at-tabarru'u suna bambanta. Ta inda suke bambanta shine, ya ce aksaru ma yusta'malu al-khushu'u fi ma yujadu ala al-jawarihi. Ana cewa tawali'u, ana son kai tawali'u. Tawali'u shine al-khushu. Wannan al-khushu'u yana kasancewa ne a gaɓuɓɓan jikinka. Shi yasa ake cewa yawan ladan mai sallah yawan tawali'unsa, yawan nutsuwar gaɓaɓunsa kenan. Yawan nutsuwar gaɓaɓu, don nutsuwar gaɓaɓu shi ake ce ma alkhushu. Idan ka tsaya kana sallah babu soshe-soshe, ba waige-waige, to idan mutum ya yi sallan nan gaɓuɓɓansa suna tsaye cak, sai a ce wannan sallah akwai khushu'i. Kaga kenan alkhushu shine tawali'u na gaban jikin mutum. Sai ya ce amma abbara'a fa, abin da ake cewa sadaukar da kai, aksaru ma tusta'mal fi ma yujad fil qalb. Kamar yanda gaɓuɓɓanka in sun natsu ake cewa wane ya samu tawali'u, to shi abin da ake ce ma at-tabarru, sadaukar da kai, shine zuciyarka ta samu irin wannan nutsuwa. Zuciyar bawa ya zama ba ta kaduwa game da tauhidi, wannan shine at-tabarru. Gaban bawa idan baya kaduwa lokacin da yake ibada sai a ce al-khushu. Amma zuciyar bawa fa idan ta tabbata akan bin umarnin Allah sai a ce at-tabarru. Saboda haka sai ya zama al-khushu'u ya shafi nutsuwar gaba, amma at-tabarru shine al-khudu, ya shafi nutsuwa ta zuciyar bawa. Saboda haka malamai suke cewa iza bara al-qalbu khasha'at jawarihu. Matakin farko shine nutsuwar zuciya. Idan zuciya ta natsu, to zaka ga gaɓuɓɓan mutum sun natsu. Idan mutum kaga yana sallah yana soshe-soshe, zuciyarsa ne bata nutsu ba tukuna. Inda zuciyar ta nutsu, gaɓuɓɓan jikinsa za su nutsu. Kaga kenan malamai sun fassara mana abin da ake nufi da at-tabarru, wanda Allah yake nema bawa ya aikata.
At-tabarru shine nutsuwar zuciya, ya zamanto bawa ya samu nutsuwar zuciya. Anan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ita wannan nutsuwa ta zuciya tana kasancewa ne ta abubuwa kamar guda huɗu: at-ta'zim, wajen girmama Allah, al-mahabba, da son Allah, az-zullu, kaskantar da kai ga Allah, sana al-inkisar, ya zamanto akwai miƙa wuya ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan aka ce wane ya sadaukar da kai, ya ƙunshi al-khushu'u da kuma al-khudu. Amma idan gaɓuɓɓansa ne sai a ce al-khushu, ya sadaukar da gaɓuɓɓansa. Idan zuciyarsa ne sai a ce al-khudu, ko a ce at-tabarru, wanda ya shafi fi ma yujad fil qalb, abin da ke da alaka da zuciyar bawa. To ba a cewa bawa ya sadaukar da kansa sai ya samu matakai guda uku, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin sa Madarijus Salikin, mujallad na farko, shafin 518. Yace wal haqqu anna al-khushu'a ma'anan yalta'im min at-ta'zim wal mahabba wa dhul wal inkisar, wa huwa ala salasati darajatin. Sadaukar da kai ga Allah yana da matakai guda uku. Ad-darajatul ula, mataki na farko, at-tazallulu lil amri, ya kasance mutum yana kaskantar da kansa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, yana kaskantar da kansa ga bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. At-tazallulu lil amri talaqihi bi zillatil qabuli wal inqiyadi wal imtisal, ya zama da zaran Allah ya ba da umarni to kana biyayya. Muwata'atu zahiri al-batina ma'a izhari al-da'fi. Ibn al-Qayyim ya ce shine zahirin jikinka ya dace da baɗinin zuciyarka. Idan Allah ya yi umarni, ya zama kana ƙasƙantar da kanka ga bin umarnin Allah. Wannan shine matakin sadaukar da kai na farko. Mataki na biyu, al-istislamu lil hukumi, shine ka mika wuya ga wannan hukunci. Domin kana iya ƙasƙantar da kai ga hukunci amma ba tare da ka mika wuya gare shi ba. Ka ƙasƙantar da kai ne ga hukuncin saboda mai an fi ƙarfinka. Amma idan aka ce ka ƙasƙantar da kai ga hukunci kuma ka miƙa wuyanka gare shi, to ka miƙa wuyanka ga wannan hukunci yana nuna cewa ba ka karo da wannan hukuncin bi ra'ayin au shahawa. Idan Allah ya ce zina ba kyau, to ka yadda zina ba kyau. Sannan kuma ya kasance ka miƙa wuyarka ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ka ƙoƙarin fassara wannan kalma ta zina ta ina za a iya samun kyawunta. Idan Allah ya ce zina ba ta da kyau, to ka ɗauka ba kyau. Ba ka amfani da hankalinka wajen ƙoƙarin fassara cewa zinan nan tana da kyau. Idan ka ce zinan nan tana da kyau, na'am, kai musulmi ne, za a ce to ka ɗau mataki na sadaukar da kai ga Allah tun da kai musulmi ne. Amma mataki na biyu na sadaukar da kai ga Allah baka hau ba, shine miƙa wuya ga hukuncin Allah. Domin kamar yanzu ana samun wanda ke ƙoƙarin ya fassara kyawun liwaɗi, kuma za ka samu musulmi ne. Kamar yadda duniya ake ganin ta ci gaba, za ka ga turawa na rubuce-rubuce, ai ɗan adam yana da yanci. Ana samun masu irin wannan fahimta fa ta cikin musulmai, kuma zai shiga masallaci ya yi sallah. Kaga ya yarda shi musulmi ne, amma kuma yana tuhumar hukuncin Allah. To ya hau mataki na farko, amma mataki na biyu bai hau ba. Domin abin da ake nufi da al-istislamu lil hukmi shine ka miƙa wuya ga hukuncin Allah ba tare da an samu kana da wata fahimta a kanta ba. Sannan ko da kaddara ce Allah ya maka, kamar misali Allah ya nufe ka da talauci, to ba ka tunzuri ka fusata ga Allah saboda ya hukunta talauci a kanka, wani kuma ya bashi da arziki. Kana kaddara cewa wannan talaucin shi ya fi dacewa da ranka. Ba ka ƙoƙarin nuna zalunci ga Allah, ba ka nuna cewa Allah bai kyauta maka ba. Wannan shine miƙa wuya ga hukuncin Allah, mataki na biyu. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to sai mataki na uku, mutum ya riƙa jin cewa shi ba kowa ba ne. Shi ake nufi da al-ittiba'u li nazari al-haqqi. Ka riƙa jin cewa kai ba kowa ba ne. Ko da Allah ya baka dukiya, ka riƙa tunanin dukiyar nan bata sa ka zama komi ba, domin dukiyar ajiya ce, akwai wanda ya baka kuma akwai ranar da zai karɓi abinsa. Idan ma sarauta ka samu, ka riƙa jin cewa kai ba kowa ba ne. Idan ilimi ka samu, ka riƙa jin cewa kai ba kowa ba ne. Ibn al-Qayyim ya ce to idan mutum ya samu matakai guda uku ɗin nan, sai a ce wane ya cimma matakai na sadaukar da kai ga hukuncin Allah.
To abin da Allah yake so ga bawa kenan. Idan Allah ya jarabta ku, abin da yake nema wurin ku shine a samu cikakkiyar sadaukar da kawuna ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko a samu miƙa wuya ga hukuncin Allah, abin da Allah ya ce ayi ayi, wanda ya ce a bari a daina. To wannan ya nuna an miƙa wuya ga hukuncinsa, sannan a sallame gare shi, kada ya zama ana da wata fahimta saɓanin abin da Allah ya shar'anta. Sannan na uku, mutum ya daina jin cewa shi wani abu ne, bare har ya kai ga alfahari wanda za ta hana shi, wanda zai hana shi bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan at-tabarru'u wanda ake cewa sadaukar da kai ga hukuncin Allah, idan mutum ya kai gare shi to zai samu son Allah. Idan mutum ya kai ga martaba na sadaukar da kansa ga hukuncin Allah, idan Allah ya hukunci, ka yadda da hukuncin Allah, bi ma'ana at-tazallulu li amrihi, ka kaskantar da kanka ga bin umarnin Allah, sannan ka miƙa wuyarka ga umarnin Allah. Ko da hira ake akan wata doka ta Allah baka sa baki. Da zarar an ce Allah ya ce, to sai kai shiru. Babu kuma wata fahimta ta ɗan adam saɓanin abin da Allah ya ce yana da kyau. Idan Allah ya ce babu kyau, musulmi ba shi da wata fahimta game da hukuncin Allah nan. Amma a samu Allah ya yi hukunci, musulmi yana tuhuma, to bai mika kansa ga hukuncin Allah ba. Sannan ya zama musulmi baya ji da kansa akan cewa shi wani abu ne. To da zaran ka yi haka, kar ma ka roki Allah komi, Allah zai baka. Kar ma ka roki Allah, ka daina addu'a. Shi yasa aya ta gaba ta zo, mai ta ce?
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Walau anna ahlal qura amanu, da dai mutanen alƙaryu sun yi imani, da dai mutanen alƙaryu sun yi imani, wattaqau, kuma sun kiyaye dokokin Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i, da mun buɗe musu wato albarkoki ta saman kawunan su, wal ardi, da kuma ƙasan su. Kaga ba sai sun roki Allah ya buɗe musu wata rahama ba, ba sai kun roƙa ba. In dai za ku yi imani da abin da Allah ya aiko annabinsa zuwa gare ku, ku kiyaye dokokinsa, to ba sai kun roƙi komi ba, Allah zai buɗe muku ni'ima wacce take tare da albarka. Domin ni'imar da take tare da albarka ita ce ni'ima wacce ɗan adam ya kamata ya burin samunta. Ba wai ana cikin tashin hankali Allah ya kawo canji, wannan ba ni'ima ba ce, la, tana iya zama jarabawa ga gabawa, yana iya zama jarabawa gabawa. Amma in aka ce albarka na Allah, idan Allah ya kawo wata ni'ima mai albarka gare ka, ta wannan ni'imar ta ba a samu musiba ya biyo baya har abada. Ba abin da ke sa bawa ya samu wannan ni'ima wato sai imani da saƙon Allah da kiyaye dokokin Allah. Walakin kazzabu, sai dai duk da haka sai dai sai suka karyata, fa akhaznahum bima kanu yaksubuna, don haka sai muka kama su ta dalilin abin da suka kasance suna aikatawa, ba wai saboda Allah ya yi fushi ba. A nan ma kaga idan Allah ya tashi kama bayi, idan Allah ya tashi kama bayi, baya hallaka su don kawai ya yi fushi, yana hallaka su ne gwargwadon la'akari da irin zunubin da suka tara. Wannan ma rahama ce tashi. Na'am, sun fusatar da Allah ba shakka, kamar yadda ke faɗa wata aya da cewa falamma asafu nan taqamna minhum, sun tunzura mu don haka muka yi ukuba a kansu. Amma ukubar Allah ba ta zuwa don fushin sala, tana zuwa ne bisa la'akari da zunubin da kai ka tara. Shi yasa Allah yake cewa baya zaluntar bawa. Rahamarsa tarin jayi fushinsa, rahamar Allah tarin jayi fushin Allah. Idan Allah ya kama mutane, to ka duba zaka ga ayyukan mutanen su ne suka yi muni, waɗannan ayyukan su ake la'akari da su, sannan sai a yi musu hisabi. Saboda haka son Allah Tabaraka wa ta'ala yakan baka abin da ma baka roki Allah ba. Allah ka mana arziki da sonka a zukatanmu. Idan mutum ya samu soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah yakan bashi abin da ma bai roƙa ba, baka nema ba Allah yana baka. Ya baka haihuwa mai albarka, ya baka dukiya mai albarka, ya baka gida mai albarka. Duk abin da Allah zai baka, zai baka ne mai albarka. Ba wai ni'imar kawai ake dubawa ba, ba wai Allah ka bani kuɗi, a'a, ba kuɗin ba, albarkan yake dubawa. Shi sa Allah ya ce Lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Za mu buɗe musu ƙofofin albarka ta sama da ƙasa, ƙofofin albarka ta sama da ƙasa, ta wajen arzikinka, abin hawanka, makwabtanka, gidanka. Ya zama duk abin da Allah zai baka, in ka zauna kai tunani sai ka ga Allah ya baka mai albarka, ko da abin ba shi da yawa. Domin arziki shine abu mai albarka. Arziki shine abin da ka amfana da shi, wanda ya maka amfani nan duniya da lahira, ko da ba shi da yawa. Idan kana neman ka samu son Allah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin Madarijus Salikin, mujallal na 3, shafi na 19, ya ce abubuwa guda 10 suke sa a samu. Wanda ke son ya samu son Allah, ya zama ɗan gata, Allah ya dinga ba shi arziki ko bai nema ba, ba kama addu'a albarkan tana zuwa gare ka. Abubuwa guda 10 ne. Na farko ya ce shi ne ƙira'atul Qur'an bi tadabburi wa tafahumi lima'anihi wa ma urida bihi. Tilawar alqur'ani, ka riƙa karanta alqur'ani karatu wanda ake la'akari da ma'anarsa, karatu da ake ƙoƙarin fahimtar ma'anansa, ba tilawar baƙin kawai ba. Kaga akwai bambanci tsakanin tilawar baƙin alqur'ani, ana samun lada idan an yi tilawa, amma abin da ke sa ka samu son Allah ba tilawar kaɗai ba ne. Ya zama kana ƙoƙarin sanin ma'anar kalmomin da kake karantawa, ka tadabburul kitabi lazi yahfazuhu al-abdu wa yashrahuhu. Kamar misali, idan zaka karantar, zaka yi ƙoƙari ka yi nazarin abin da zaka karantar din saboda ka yi sharhi akai. To haka ake son karatun da zaka yi ma alqur'ani ya kasance. To duk mutumin da ke karanta alqur'ani tilawa ta fahimtar ma'ana, wannan yana samun son Allah kai tsaye. Akwai hujjoji da dama, babu shakka, daga littafin Allah da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai tilawar alqur'ani, karanta littafin Allah da ƙoƙarin fahimtar ma'anansa yana sa a samu son Allah. Saboda haka kar ma ka damu da addu'a bayan ka gama tilawa ɗin. Idan dai za ka yi tilawa wacce kake fahimtar ma'ananta, ai an gama. Dama abin da ake fata shine a samu soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah yana son ka, ba sai ka roƙe shi ba, ba sai ka roƙe shi ba, zai baka. Shi ne abin da ya faɗa mana a nan. Abu na biyu wanda ke sa a samu son Allah, a taqarrubu ila Allah bin nawafil ba'da al-fara'id. Ka riƙa ƙoƙari bayan sallan farillai kuma ka riƙa karawa da nafilfilu. Duk wanda ke karawa da nafilfilu a bayan farilla, in sallah ce haka, in azumi ne haka, kada ka tsaya daga zakka sai zakka, ka riƙa ba da sadaka. Haka nan aikin haji, zama ana tafiya umra. Fa innaha tuwassiluhu ila darajatil mahbubiyya ba'da al mahabbati. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan ibadar da kake za ta kai ka daraja wacce ma take sama da kai son da kake ma Allah. Domin darajar da take sama da son da kake ma Allah shine darajar shi Allah ya soka. Ka san ba sharadi ba ne in kana son Allah, Allah ya soka. Na'am, za a kai darajar da zaka ji kana son Allah, amma don ka so Allah ba sharadi ba ne Allah yana son ka. Tana yiwuwa kai kana son shi, shi kuma bai son ka. Saboda me ya faɗa mana cikin Alƙur'ani? Nasara sun ce nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudu da Nasara, mu masoya Allah ne, mu ƴaƴan Allah ne, amma wannan bai sa Allah yana son su ba ko? Saboda haka don ka ce kana son Allah ba sharadi ba ne Allah yana son ka. Menene abin lura shine shi Allah ya so ka. Wannan shine darajatul mahbubiyya fauka darajatul mahabba. Darajar a samu son Allah ya fi darajar ana son Allah. Dukansu kowanne yana da falala. Ka ji kana son Allah, babu shakka abu ne mai kyau, amma Allah ya so ka shine muhimmi. Saboda haka duk wanda ke ƙoƙarin kusantar Allah ta nafila zai samu son Allah. Na uku shine dawamu zikrihi ala kulli halin. Ibn Qayyim ya ce ka dawwama kana zikirin Allah a kowane hali kake. Ka dawwama kana zikirin Allah subhanahu wata'ala a kowane hali. Shi zikiri yana zuwa da siffofi guda uku: siffa bil lisani wa bil qalbi wa bil amali, shine ake cewa wa bil hali. Zikirin Allah da harshe, sannan akwai zikirin Allah a zuci, shine tunanin Allah ko da yaushe baka rabuwa da shi. Duk abin da za ka yi sai ka yi tunanin, to fa yanzu Allah yana gani na, idan mai kyau ne to ya kamata in yi, saboda akwai dokar Allah a kai. Kaga zuciyarka bata manta Allah ba, kana zikirin Allah.
Harshenka yana motsawa da kalmomi na zikirin Allah, sannan aikinka kuma ya dace da bin dokokin Allah. Shi yasa ya ce dawamu zikirhi ala kulli hali. Zuciyarka tana tuna Allah, harshenka yana motsawa da zikirin Allah, sannan jikinka yana aikin da ya dace da son Allah. Fa nasibuhu min al-mahabbati ala qadari nasibihi min hadha zikri. Gwargwadon rabo da zaka samu na son Allah ya ta'allaka da gwargwadon yanda ka samu rabo na zikirin Allah. Idan kana da yawan zikirin Allah akan harshenka, kana da yawan zikirin Allah a zuciyarka, kana da yawan zikirin Allah a gabanka, to zai zama ka fi samun son Allah da yawa fiye da wani wanda bai kai ka ba, fiye da wani wanda bai kai ka ba, wanda kuma ya fi ka ba, ya zama ya fi ka samun son Allah fiye da kai, saboda ya fi ka yawan aiki. Saboda haka son Allah yana samuwa ne ga bawa gwargwadon yadda bawa ya nema. Ana la'akari da yanayin zikirin Allah, ta nan ake gane gwargwadon son Allah. Duk mai son Allah zaka samu baya watsi da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Zikirin nan yanda Allah ya shar'anta bayan da shi ya ga dama ba. Allah ya samu gani. Na huɗu shine isaru mahabbati mahabbihi ala mahabbika inda galabatil hawa. Duk sa'ilin da aka samu kana sha'awar ka samu abu, akwai lokacin da ake samu mutum yana son abu, yana fatan ya samu abu, yana buri ya ga cewa ya samu abu, ya mallake shi. To duk inda aka samu a zuciyarka akwai tsananin son ka samu abu, to sai a samu, amma fa ka fi son abin da Allah ya zaɓa. Wato shine fifita son Allah akan naka. Misali, aure kake so, to wannan mata ta dace da matan da Allah ke son irinsu? Idan ba ta dace da su ba, ko da tana da kyan fata gare ka, ko da tana da dukiya, ko yar gidan wani babban mutum ne, ba za ka aura ba, saboda mai ta saba ma ainihin mizani na shari'ar Allah. Don kamar yadda manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, in ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ana la'akari da addinin mutum da halinsa. Saboda haka idan hali ba shi da kyau, addini ba shi da kyau, komi kyan fata ya zama mutum zai yi watsi da wannan kyau. Kaga ya fifita son Allah kenan akan son zuciyarsa. Haka kuma duk abin da kake nema, ya ce wa in sa'ubal murtaka, ko da a ce matakalar ta yi wahalan hawa, amma dai ka yi ƙoƙarin ka ga cewa ka yi watsi da son ka idan ya saba ma son Allah. To duk mutumin da yake fifita son Allah akan son shi, zai samu son Allah. Wannan ya dace da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Yana tacewa ne, yana gaya mana abubuwan da in mun aikata su za mu samu son Allah. Sai ce na biyar, abu na biyar wanda ke sa ka samu son Allah shine mutala'atul qalbi li asma'illahi husna. Ya zama zuciyarka ko da yaushe tana kallon sunayen Allah da siffofinsa. Ko da yaushe a zuciyarka tana kallon sunayen Allah, wa mushahadatuha wa ma'rifatuha. Kana kallon sunayen Allah da siffofinsa. Ya za a yi ka kalli sunan Allah? Sai da idan ka san ma'anarsa. Idan ka san ma'anarsa, za ka riƙa bin sunayen Allah, kana bin ma'anarsu, kana ƙoƙarin daidaita su da halinka da aikinka, da nuna kai kullum bawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin siffofin Allah su suke baka, wato idan ma kana so ka san kaman alaƙar da take tsakaninka da Allah, to sai ka yi la'akari da sunayen Allah da siffofinsa. Tannan dai za ka gane matsayinka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan misali Allah ya ce bayi son masu girman kai, Allah bai son masu girman kai, sai aka samu kana cikin masu girman kai, to kaga alaƙar da ke tsakaninka da Allah ya nuna cewa ba mai kyau ba ne. Allah bai son waɗancan mutane, kuma kai kana tare da irin halinsu. Saboda haka la'akari da sunayen Allah da siffofinsa da abubuwan da Allah yake so, abubuwan da Allah bai so, la'akari da wannan da mutum ya riƙa auna tsakaninsa da su, yana sa ya samu son Allah. Don haka yasa sunayen Allah da siffofinsa suke da yawa, saboda mu riƙa tunani muna auna yanda rayuwarmu take ta bin ma'anar sunayen Allah da siffofinsa da ayyukan Allah da abubuwan da Allah yake so da abubuwan da Allah bai so. Na shida, mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa ala'ihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ka riƙa kallon ni'imar Allah kullum, kada ka kalli ni'imar wani. Domin abin da ke sa mutum ya butulce a rayuwarsa shine yana kin ganin ni'imar da Allah ya mar, yana hangen ni'imar da Allah ya ma wani.
Wato ka daina hangen ni'imar da Allah ya ma wani, saboda Allah ba zai tambaye ka ni'imar da ya ba wancan ba. Allah zai tambaye ka ni'imar da ya baka ne kai. To ka riƙa duba ni'imar ka ga girmanta. Ya za ka gane? Ko da kana talauci, ko da kana talauci, baka da mota, baka da babur, baka da keke, ai Allah ya barka da kafafu ko kana tafiya da su, kana da kafa, ai ashe kana da wani babban abin hawa. To sai ka dubi wannan ni'ima, shin karama ce ko babba? Ya za a yi ka gane girman wannan ni'ima? Sai ka dubi kuma halittun Allah waɗanda ba su samu wannan ni'imar ba. Kafan da Allah ya baka nan akwai waɗanda ba su da ita, akwai waɗanda ba su da ita, in ma cikin mutane ko cikin sauran halittun Allah. Akwai halittun Allah waɗanda ba su da kafa. Akwai kifi ba shi da kafa, kifaye. Akwai dabbobin da ke zama ruwa sai dai su ja da ciki kamar maciji da sauransu. Kai Allah ya baka kafa ɗin, wanda zaka ga wata dabban abin da ya sa ba ta iya motsi nan da can saboda ba ta da kafa, amma kai Allah ya baka. Ashe da ya baka kafan nan, ko da bai baka mota, keke, babur da sauransu ba, wannan ni'ima ce mai girman gaske. Hatta cikin ku mutane akwai mutumin da ya zama gurgu ne, bai iya tafiya, wani kuma yana asibiti da kafan lafiya, amma lafiya ce ya rasa. To ka riƙa duba wannan ni'imar da Allah ya maka, ka riƙa duba ni'imar da Allah ya maka, kada ka rinka duba ni'imar da Allah ya ma wani. Domin kowa Allah ya bashi ni'ima ne gwargwadon tambayar da zai masa a kiyama, gwargwadon tambayar da za a yi wa mutum a kiyama. Annabi yana cewa talaka zai shiga aljanna da shekara 500 kafin mawadaci ya shiga. Me dalili? Saboda shi ya tsaya yana amsa tambayoyi. Ashe kaga talaucin ma ni'ima ce gare shi, ta sa ya daɗe aljanna kafin mai kuɗi ya zo. Saboda haka idan Allah ya maka wata ni'ima, ka dube ta. Mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa ala'ihi wa ni'amihi al-batina wa zahira. Ka riƙa duba ni'imomin da Allah ya maka na ɓoye na bayyane. Fa innaha da'iyatun ila muhabbatihi, wannan yana sa mutum ya ji yana son Allah, wanda kuma wannan tunanin yana sa Allah ya soka. Ka riƙa tunanin ni'imomin da Allah ya maka, kada ka dinga tunanin ni'imomin da Allah ya maka, kamar yadda manzon Allah ya hana mu. La tanzuru ila man fawqakum, ku daina duba waye yake sama da ni, walakin anzuru ila man asfala minkum, sai dai ku riƙa duba wanda yake ƙasa da ku. Wannan shine yake sa mutum ya dubi girman ni'imar da Allah ya masa, har ma ya iya ma Allah godiya. Sai ya ce abu na bakwai, wa huwa min a'jabiha, to wannan shi yafi girma, inkisarul qalbi bi kulliyatihi baina yaday Allah, shine at-tabarru'u da muke tafsiri a kansa, sadaukar da kai ga hukuncin Allah. Wannan shine abu na bakwai wanda ke sa ka samu son Allah. Yace na takwas, alkhalwa bihi fi waqtin nuzulil ilahi. Ka riƙa ƙoƙari kana samun wani lokaci da kake keɓanta da Allah. Ka yi ƙoƙari a samu lokaci wanda kake keɓanta da Allah, ka keɓanta kana magana da Allah, ba ka shakkan cewa da Allah kake magana, ba ka shakkan cewa da Allah kake magana. Wannan shi ke tabbatar da ikhlasin bawa. Ya zama akwai lokacin da kake ganawa da Allah, don haka yasa ka ga bayin Allah suke zaɓen ƙarshen dare. Ƙarshen dare ana tamanin mutane sun yi bacci, mutane sun yi bacci, to kai sai ka farka. Ana tamani dare ya yi tsit, babu motsi, ba surutu, to kai lokacin za ka iya magana da zuciyarka kuma ka ji tana amsawa. To irin wannan lokaci za ka tashi ka yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tilawati kitabihi, ka yi tilawar alqur'ani, wal wuqufu bil qalbi wat ta'addu bi adabil ubudiyya bayna yadayhi. Imma ibadar ta tilawar alqur'ani ko kuma ganawar da za a yi da Allah ya zama ana yin ta ne a cikin nafila, cikin dare, lokacin da ka tsaya ɗin nan kana tunanin girman Allah saboda nutsuwar dare, sai ka ji ganawar kayi ta da Allah ba tare da shakka ba. Yace summa khatmi zalika, bayan ka gama ganawarka da Allah, in ma tilawar alqur'ani ne ko kuma nafilfilu kai, to sai ka cika wannan ganawar da aka yi da Allah bil istighfari wa tauba. Shi yasa Allah madaukake yake cewa wa bil ashari hum yastaghfiruna, bayan Allah na ƙwarai lokutan suhur a ƙarshen dare suke neman gafaran Allah. Wato sai sun gama ganawa da Allah kafin a rabu sai su ce Allah ka gafarta mana, saboda dan adam bai rasa inda ya samu gazawa. Yace abu na tara, mujalasatul muhibbina sadiqin, Ka riƙa duba abokan zamanka, wani irin majalisi kake zaunawa. Da zo majalisinka bugaggu ne, 'yan ƙwaya, sannan mutanen banza waɗanda addini bai dame su ba, to haka tsakaninka da Allah yake. Majalisin bawa yana fassara matsayin bawa a wajen Allah. Wannan Allah ya tsawatar da mu a cikin Alkur'ani. Akwai dalilai da yawa, amma Ibn al-Qayyim ya ƙi kawo su, ya dunkula maganarsa, don in ka bi waɗannan maganganu ɗaya bayan ɗaya za ka samu hujjoji na ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama abokan zaman ka su ne masoya Allah, as-sadiqina, masu gaskiya, dan masoyan ma akwai makaryata. Akwai wanda zai ce maka yana son Allah, amma son sa ba na gaskiya ba ne, domin ya saba ma ma'auni da ake gane son Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In dai kuna korafin kuna son Allah son gaskiya, to aikin ku zai dace da aikin manzon Allah. Don haka mutumin da ke korafin shi yana son Allah, kowa yana faɗa, ni zan ce ina son Allah, wancan ma ya ce yana son Allah, amma ta ina za a bambanta? Sai a dubi ayyuka na, a auna su da sunnar Annabi Muhammad. Magana ta ta dace da sunnar Manzon Allah, aiki na ya dace da sunnar Manzon Allah. Idan bai dace da sunnar Manzon Allah ba, to waɗannan ba masu son Allah ne masu gaskiya ba. Waltiqatu atayibi samarati kalamihim, ya ce kayi ƙoƙari kaga cewa kana halartar majalisin malamai. Idan malamai na karatu ka je wurin, ka riƙa tsinta daga cikin maganganunsu, saboda ita magana tsinta ake na alkhairi. Magana in ba ta annabin Allah ba ne ana samun kuskure ciki. Ka tsinci alkhairin da ke cikin magana, kaka ɗauki sharri, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wala tatakallam, idan ana magana kuma kada kai ka katse magana. Idan ka halarci majalisi na karatu ko na fiqihu ko na hadisi ko na tafsiri, kada kai surutu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce kai shiru. Idza tarajjahat maslahatul kalami, sai fa idan maganarka za ta fi akan shirunka, ya zama maganarka gyara ne. To ko da sallah ake, ai shiru ake a sallah, amma idan liman yayi kuskure ai ana magana saboda a gyara mishi. Saboda haka in ba larura ba ce malami yana magana, kar ka katse mai, ya ce ka ƙyale shi. In ya gama maganar, ka tsinci alkhairin da ka samu, ka je ka yi amfani da su. Wa alimta anna fihi mazidan lihalika wa manfa'atun ligairika. Wato ka riƙa tsintan alkhairi ga maganganun malamai, sannan idan ba larura ba ne kada ka katse musu hanzari idan suna gabatar da jawabi. Ya ce na ƙarshe, muba'adatu kulli sababin yahulu bainal qalbi wa bainal Allah. Ka yi ƙoƙari ka nisanci dukkan wani sababi wanda ke iya shiga tsakanin zuciya da Allah. Dan ana samun abin da ke shiga tsakanin zuciya da Allah, to duk abin da zai iya raba ka da son Allah, ka yi ƙoƙari ka nisance shi. Duk abin da ya zama Allah bai son shi, to ka riƙa nisantar wannan abin. Da ya faɗi waɗannan abubuwa guda 10, sai ya ce bayyana Allah ta'ala azza wa jalla, Allah da kansa ya bayanin waɗannan abubuwa. Ya ce famin hadihil asbabil ashara, waɗannan abubuwa guda 10 da suke sa a samu son Allah. Idan ma ka ji a tarihi wani mutum ya samu son Allah, ya zama cikin masoya Allah, wa sallal muhibbuna ila manazilil mahabba, ta waɗannan abubuwa guda 10 ne suka bi kafin suka isa masauki na samun son Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani sirri a ciki. Duk wanda ka ji an ce ya zama babban mutum mai son Allah, ya samu son Allah, ta waɗannan abubuwa guda 10 ya aikata. Wa dakhalu alal habibi, har ma suka samu damar shiga ga ainihin wato sun shiga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa milaka zalika kullihi amran. Yace to amma ba za ka iya samun damar yin waɗannan abubuwa guda 10 ba sai ka mallaki abubuwa guda biyu. Na ɗaya, isti'dadur ruhi li hadha sha'an, sai ranka ya zama yana shirye. Mutumin da bai shirya ransa ba, ba zai iya bin waɗannan abubuwa guda 10 ba. Sai wanda ya kimtsa, ya yarda cewa Allah yake so ya kusanta. Idan ka yarda Allah kake so ka kusanta, to babu shakka za ka iya. Amma mutumin da bai shirya ba, ko ya fara zai gaza. Ya ce wan fitahu ainul basira, ya zama kuma idon basira ya buɗe gare shi. Idon basira ya buɗe gare shi, ya zama kada ka riƙa yin abu da jahilci, ka riƙa ƙoƙari kana neman sanin hukuncin Allah akai. Domin da yawa akwai waɗanda maimakon suna ƙoƙarin su samu son Allah, sai suka jawo fushin Allah a kansu. Me dalili? Saboda rashin bin hanyar da za a samu son Allah, rashin bi Ta hannuwan mutanen ƙwarai, malamai da za su musu ishara ga tafarki na ƙwarai, wanda in an bi wannan tafarkin ta nan za a samu son Allah. Allah ka sa muna cikin waɗanda ke dacewa da samun soyayyarka. Me ya ce gaba?
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Afa amina ahlul qura, shin mutanen alƙaryu sun aminta ne an ya atiyahum ba'suna bayatan, azabar mu ta zo suna cikin dare suna bacci? Shi yasa ya ce wa hum na'imuna, sun aminta ne cewa azabar mu ba za ta zo gare su bayatan a cikin dare ba, wa hum na'imuna, alhali suna bacci. Wato bayan Allah ya faɗa mana dalilin da yasa ya hallaka waɗancan al'ummomi na baya saboda rashin sadaukar da kawunan su ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine sai ya ce to su kuma mutanen alƙaryu na yanzu, mutanen da ke Makka waɗanda ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin sun aminta ne, sun saki jiki da cewa azabar Allah ba za ta zo musu a cikin dare ba, wa hum na'imuna, lokacin da suke bacci? Tunda su ma sun ƙaryata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda waɗancan al'ummomi na farko suka ƙaryata annabawa. Sai ya ce me?
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Awa amina ahlul qura, ko kuwa mutanen alƙaryu sun aminta ne, wato sun saki jiki, an ya atiyahum ba'suna buhan, azabar mu ba za ta zo musu da hantsi ba, wa hum yal'abuna, alhali suna cikin wasa, saboda galibi mutane na wasa ne da safe, safiya ita ce lokacin wasa. Kuma Allah ya sani kafirai suna shagalta da wasa saboda mai tunanin su ji daɗin rayuwarsu. Saboda haka zaka ga babu mutumin da ke ba ma wasa rayuwarsa kamar kafiri, babu wanda ke ba ma wasa rayuwarsa kamar kafiri. Suna wasanni iri-iri, suna shagalta, suna ganin ai duniya ta zauna lafiya. Allah ya ce har kun saki jiki da azabar ba za ta zo ba lokacin da kuke wasan, kuna cikin wasan azabar ta zo da hantsi. Allah ka tsare mu. Ya ce afa aminu makarallah?
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa aminu makarallah, shin sun aminta ne game da makarun Allah? Fala ya amanu makarallahi, babu waɗanda ke aminta game da makarun Allah illa alqaumul khasirun, face mutanen da suka yi hasara. Wato Allah yana da makaru kamar yadda ya faɗa cikin Alkur'ani a wurare da yawa. Amma yana da kyau mu sani da akwai abin da jama'a da yawa sun jahilta. Makaru iri biyu ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Shine abin da Alkur'ani ya tabbatar mana. Makaru yana zuwa iri biyu ne, akwai makaru mai kyau, akwai makaru mara kyau. Saboda haka inda aka ce makarullah, kai ka san makarun ba na halitta ba ne, ana magana ne akan makaru na Allah. Kuma ya tabbatar mana Allah Tabaraka wa ta'ala yana da makaru, makarun nan nashi mai kyau ne. Wannan yana cikin al-mufradat fi garibil Qur'an na al-Imam Abul Qasim Al-Husayn bin Muhammad Ar-Ragib Al-Asfahani, yana shafin 473. Yayi magana akan kalma ta al-makru iri biyu ce, akwai almakaru alhasanu, akwai almakaru as-sayyi'u, wanda Allah ya faɗa cikin suratu Fatir aya ta 42: wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nazirun la yakununna ahda min ihdal umam falamma ja'ahum nazirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makara sayyi'i wa la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Kaga ashe akwai mummunan almakru, akwai kyakkyawan almakaru. Almakaru wanda ke da kyau shine Allah ya faɗa cikin surat a Qur'ani, misali suratu Ali Imran aya ta 54, yana cewa wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Ashe Allah almakaru ɗinsa almakaru mai kyau ne. Su kuwa kafirai almakaru da suke fa almakaru ne mara kyau. A suratul Anfal ya ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Sannan a suratul Naml aya ta 50 ya hada biyu din, ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran. Kaga ya fata al-makru, makirci, ya zama kamar an An ɗauko ta ne daga Larabci, aka ɗan sarrafa ta, aka canza mata ma'ana. Amma in ka ce makirci, tun da duk wanda ya ji wannan kalma tunaninsa makirci abu ne mara kyau, to kar ka fassara makarun Allah da makirci, tun da shi ya faɗa mana cikin Alƙur'ani makarunsa mai kyau ne. Amma almakaru da Bahaushe ke kira makirci, wannan ma'anarsa ba ta da kyau. Tun da ma'anarsa ba ta da kyau, to kar a ce Allah ya yi makirci, saboda an jingina almakaru mara kyau ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi kuma ya gaya mana a cikin Alkur'ani, wallahu khairul makirin, khairul makirin. Ashe almakarun da yake yi, shi almakarun sa alkhairi ne. Saboda haka yasa Ibn al-Usaimin a sharhin Fathul Majid, Alqaulul Mufid, a mujallar na biyu, shafi na 248, ya ce waɗannan ayoyi dalilun ala anna lillahi makaran, suna tabbatar da cewa Allah yana da makaru. Amma al-makaru yana da ma'ana biyu: at-tawassul ila al-iqa'i bil khasmi min haythu la yash'ur. Idan aka ce makirci, asali da Larabci ana nufin ka rinka kulla dabarar da zaka hallaka maƙiyinka, ka riƙa shirya dabarar hallaka maƙiyinka ta hanyar da bai sani ba. Sai a ce ai wane yana kulla makirci. Makircin shine yana kulla gadan zare yanda zai hallaka ka. Fa in kila kaifa yusafu Allahu bil makri ma'a anna zahiruhu annahu mazmum? Yace to ta ya za a yi a siffanta Allah da makirci tunda wannan ma'anar ba ta da kyau? Sai aka ce eh, idan ma'anar kalma ta almakru mara kyau ne, ba a jingina ta ga Allah. Amma idan ana nufin kamar yadda kafirai suke kulle kulle na su ga cewa sun batar da gaskiya, shi ko Allah yana nashi kulle kulle ya ga cewa ya hallaka su, to wannan shirin na Allah shi ake nufi da almakru. Saboda haka shirin Allah ya mai da mugun nufi akan mai kulla shi, wannan alkhairi ne, ba sharri ba ne. Allah ya samu gane. Saboda haka idan aka ce afa aminu makarallah, shin sun aminta ne game da makaru na Allah, game da shirin Allah? Shirin Allah shine kai yanzu kana saba mar, tunda kana saba mar, kana kin bin dokokinsa, to akwai shirin da Allah yake ya ga cewa ya kau da kai, ya kawo wanda zai bauta masa. Akwai shirin da Allah yake ya ga cewa ya kau da kai, ya kawo wanda zai bauta masa. Idan kai yau tunaninka shine bari ka kulla mugunta ga malamai da mutanen ƙwarai, to Allah yana nan wanda yake son halinsu yana kulla yanda kai kuma zai karya ka. Kaga kenan shi kullum Allah almakarunsa yana amfani da shi ne wajen karya makiyansa. Duk sa'ilin da makiya Allah suke kulle kulle, to kar ka yadda ka saurara, sai ka ƙyale su. Akwai wanda ya min text jiya da daddare yana cewa ya samu labari mara kyau, sharri da ake kullawa kaza, an hada da matsafa. Nace subhanallah, ba ka tuna abin da Annabi Musa alaihi salam Allah madaukake ya gaya masa? Allah ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata, matsafi bai nasara ta duk inda ya zo. Me yasa Allah ya ce matsafi bai nasara ta duk inda ya zo? Saboda Allah yana shirya almakaru ga wanda ke shirya almakaru akan bayinsa. Duk wanda ke kulla sharri ga wani, to Allah yana nan yana kulla yanda zai karya shi. Shine abin da ake nufi da almakaru. Don haka yasa Ibn al-Qayyim a littafin Al-Fawaid, shafin 160, ya ce almakaru alladhi wasafa bihi nafsahu, almakaru wanda Allah ya siffanta ransa da shi, fa huwa mujazatuhu lil makirin bi awliyaihi wa rusulihi, sakayyar da yake wa manzanni da waliyansa. Waliyan Allah suna nan, aka samu mutanen banza suna kulla sharri a kansu, suna kulla kulle, ya za mu yi mu bata sunan wane, ya za mu yi mu hana mutane sauraruwa ne, saboda me? Saboda masoyin Allah ne. To shi kuma Allah yana nan yana shirya yadda zai karya su. To wannan shine almakaru na Allah. Fa yuqabilu makarahum sayyi'a bi makrihi alhasana. Kaga Allah yana wato fada da makircin da suke kullawa mummuna, yana warware wannan makirci da nashi almakaru wanda mai kyau ne. Fa yakunu almakru minhum aqbahu shay'in wa minhu ahsanu shay'in. Kaga kenan ta wajen su mutanen banza suna kulla makirci ne mara kyau, mugunta suke kullawa ga wasu marasa laifi. Shi kuma Allah fa yana kulla yanda zai kare bayansa waɗanda ba su san ana kulla musu ba, tunda kai baka san gaibi ba, kai baka san gaibi ba. To idan akwai wani wanda ke kulla maka sharri, imma ta sihiri, imma ta mugunta, Allahn da kake tare da shi ya san shi. Don haka Allah yana kulla almakru Ya ga cewa wannan gadan zare da ake ma wanda yake kulla shi, shi ya fada ciki. Allah ya samu gani. Me ya ce gaba?
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Awalam yahdi lil ladina yarisuna al-arda, waɗanda suke gadon ƙasa, min ba'di ahliha, bayan mazaunanta sun tafi. Domin idan aka ce yau kai ne kake doron ƙasa, babu shakka wani ya tafi kafin ka samu damar zuwa. Duk wanda ka gan shi da rai ya gaji wani ne matacce, ya riga ya tafi. Shi yasa Allah ya ce min ba'di ahliha, wato asali ma masu ƙasan sun tafi, masu ƙasan sun riga sun tafi. To yanzu kai ka gaje su. Waɗanda suke gadon ƙasa a bayan tafiyar masu ita ba sa tunani, ba su gani. Wato lam yahdi lahum, lam nubayyin, bayi bayyana gare su. Allah na sha, inda mun ga dama, asabnahum bi zunubihim, za mu kama su da laifukansu, wa natba'u ala qulubihim, mu toshe zukatansu, fa hum la yasma'una, don haka ba za su iya jin ma wa'azin ba, ko da an musu wa'azin ma ba zai shiga kwakwalwansu ba. Wato yanzu mu da muke nan duniya da rai, kamar Allah yana cewa mu duba mana, ai mun gaji ƙasa ne bayan mazaunan ƙasan sun tafi. Da yawa za ka riƙa gani a ce ma ga gidan Fir'auna, pyramid, wanda har yanzu yana nan, abin mamaki ne. Ka je Saudiya a yankin Rab'ul Khali, kamar kudu maso gabas na Saudiya kenan, za ka taras da ƙasar Adawa. Ƙasar Adawa, mutanen Annabi Hudu, tana nan har yanzu. Idan ka dawo ƙasar Jordan, shi da ake kira yankin Alhijir, har yanzu akwai gine-ginen Samudawa, yana na mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Waɗannan abubuwa duk suna nan. Baka tunani yadda Allah ya hallaka waɗancan, kai ma gaba naka na zuwa. Shi ne abin da Allah ke faɗa. In Allah zai iya hallaka mai ƙarfi irin Fir'auna, kai ko me? Kai waye? Kai nafila ne. Shine Allah yake cewa awalam yahdi lahum, yanzu wannan bai bayyana gare su ba, allazina yarisuna al-ardha min ba'di ahliha, waɗanda suke gadon duniya a bayan mazaunanta sun tafi, bayan mazaunan duniyan sun tafi, waɗanda suka gaji duniyan, ashe ba su iya ganin cewa allauna sha'u asabnahum bi zunubihim, inda mun ga dama da mun kama su da laifukansu. Saboda haka in ka ga ma kafiri yau yana yin abin da ya ga dama, Allah ya ƙyale shi ne kawai, bai gagari Allah ba, don Allah ya hallaka waɗanda suka fi na yau ƙarfi. Idan bai yi haka ba, Allah yana iya toshe zuciyar bawa, ko an yi wa'azin ya ki shiga. Allah ka tsare mu. Sai ya ce tilkal qura naqussu alayka min anba'iha.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل. كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Tilkal qura, waɗancan alƙariyu da aka dinga baka labarinsu, mutanen alƙariyu kamar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, mutanen Annabi Hudu alaihi salam, mutanen Annabi Salihu alaihi salam, wanda Allah ya ambaci labarinsu mufassala fi mawadi'a kasira. Ayoyin da muka karanta na Suratul A'raf, Allah ya ba da tarihin mutanen Annabi Nuhu, Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Shu'aibu, gairihim ma'a umamihim salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Waɗannan annabawa da aka baka labarin su ɗin nan, walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, dukkan waɗannan mutane manzanninsu sun zo musu da hujjoji. Fama kanu liyuminu, amma duk da haka ba su kasance masu imani ba, bima kazzabu min qablu, da abin da kakanninsu suka karyata gabanin zuwansu. Ya aka yi haka? Bayan Allah ya hallaka mutanen Annabi Nuhu, aka kawo Adawa, Adawa mutanen Annabi Hudu alaihi salam, suka karyata. Bayan sun tafi fa, Allah ya kawo Samudawa, mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Bayan sun tafi, Allah madaukake kawo Mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Shu'aib da sauransu. To shin ya aka yi ɗin nan duk kafiran nan suke karyatawa? Za ka iya wannan tambaya, ya aka yi za a turo annabi kuma sai a karyata, kuma sai Allah ya hallaka? Ya ce kazalika ya tuba'u Allahu ala qulubil kafirin. Dalilin da yasa duk kafirai ya zama haka suke tafiya, saboda Allah ya toshe zukatansu. Idan Allah ya toshe zuciya, to ba yadda za a yi zuciyar nan imani ya shige ta. Kama taba Allahu ala qulubil umamil khaliya allati ahlakaha, kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kuffar. Yanda Allah ya toshe zukatan kafiran nan waɗanda aka yi bayanin tarihinsu a baya, to haka Allah yake iya toshe zuciyar kowane kafiri. Za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam duk irin hikimar wa'azinsa, duk salon da'awa irin ta manzon Allah, da basirar da Allah ya bashi, da ilimin da ya bashi, amma za ka ga an samu kafiri yana faɗa da manzon Allah har ya mutu, ya ƙi ya yarda. Ya aka yi wa'azin Annabi bai tasiri gare shi ba? Saboda shi ma Allah ya toshe zuciyarsa. Wa ma wajadna li aksarihim min ahdin.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Allah madaukake ce waɗancan al'ummomi da aka baka labaransu Allah ya hallaka su, wa ma wajadna li aksarihim min ahadin, ba mu samu riƙe alkawari wajen mafi yawansu ba. Wato ko da an samu ma waɗanda suka yi riko da maganar annabawa, idan ma aka samu wasu sun bi annabawan, zaka samu alkawarin nasu, wa in wajadna aksarahum lafasiqin. Idan ma an samu waɗanda suka amshi kiran, to zaka samu su ma ɗin mafi yawan su fasikai ne, wato naqidina lil ahdi, waɗanda suke warware alƙawari. Allah ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.